A wani furci da ya yi, ɗan wasa Toni Kroos ya bayyana cewa ɗan wasa Pedri shine mafi kyawun ɗan wasa a gurbinsa na tsakiya a duniya a halin yanzu. Amma a gare shi, ya ƙara da cewa samun ɗan wasan tsakiya kamar Pedri a ƙungiyarka ya fi Lamine Yamal, Raphinha ko kuma Lewandowski mahimmanci ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Shi ne yake canza wasa, kuma shi ne yake yanke hukuncin yadda wasa zai kasance, in ji Toni Kroos ga Pedri. Wani labari ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yanke shawarar ci gaba da zawarcin ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wato William Saliba, kuma ƙungiyar ta Bernabeu za ta yi komai domin siyan ɗan wasan bayan na ƙasar Faransa a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara mai zuwa. An bayyana cewa ƙungiyar ta fara tattaunawa tuni da wakilan Saliba a wannan makon, kuma akwai alamun komai zai iya faruwa, in ji jaridar L'Equipe ta ƙasar Faransa. Haka zalika, a nan ma an bayyana cewa damar ɗan wasa Lautaro Martinez na buga wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da Barcelona a wasa na biyu yana ƙara ƙaruwa, kuma an bayyana cewa lafiyar ɗan wasan yanzu tana da matuƙar kyau. Haka zalika, an tabbatar da cewa ɗaukar horonsa na yau Litinin zai kasance mai mahimmanci ga makomarsa na buga wasan, in ji jaridar Gazzetta It. A nan kuma, bayan ya buga wasanni 540, ya zira ƙwallaye 358, ya buga wasannin ƙarshe guda shida, dukansu ya yi rashin nasara. Bayan tsawon lokaci a rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa, yanzu raunin ciwon zuciya ya zo ƙarshe ga ɗan wasan gaba Harry Kane, yayin da ya lashe kofinsa na farko na gasar Bundesliga. Taya murna ga Harry Kane.